Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki ya tsayar da hujja wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tabbatar da cewa wanda suke ja akan batun Annabi Ibrahim ba su san wane ne Annabi Ibrahim ba. Wane ne Annabi Ibrahim? Allah ya ce, ma kana Ibrahimu Yahudiyan. Annabi Ibrahim shi ba ba Yahude ba ne, wala Nasraniyan, kuma ba Nasarane ba ne. Walakin kana hanifan musliman, sai dai ya kasance mai addini ne, tsayayyar addini, musulmi. Wa ma kana minal mushrikina, kuma bayi daga cikin mushrikai. Abinda malamai suka tabbatar, kafin Allah ya fara magana akan Annabi Ibrahim, sai da Allah ya yi abinda ake ce iltifatul anzar, ya jawo hankalin dukkanin musulmi da dukkanin wanda ba ma musulmi ba, wanda suka zo su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, a'a, ku dakata tukunna, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba. Faɗin cewa Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba, ma'ana ana sauraron to tun daga wanda ya sani zai magana, kamar kai ne mutum zai saurare ka, sai ka ce ku tsaya, ni na san abin da ba ku sani ba akan wannan magana. Kaga mutum zai so ya ji menene abin da ka sanin wanda shi bai sani ba. To Allah sai ya yi ma wa'innan kafirai irin wannan jan hankalin, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku kuma ba ku sani ba. To Allah da ya zama to shine masani, su ba su san abin da Allah subhanahu wataala ya sani ba, ba su san abin da annabi zai faɗa ba. To menene ilimin da ya tabbata cikin sanin Ubangiji? Shine ma kana Ibrahim yahudiyan, Annabi Ibrahim dai ba Yahude ba ne, wala nasraniyan, kuma Annabi Ibrahim ba nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman, sai dai shi addinin sa miƙaƙƙiyar addini ne, musliman, musulmi. Mun ce in an ce hanif, ana nufin wanda addininsa bai karkata zuwa ga guluwi ba, bai kuma karkata zuwa ga tashaddud ba. Ma'ana bai shiga tafiyan irin su Nasara ba, bai shiga tafiyan irin su Yahudawa ba, yana tsaka-tsakin gaskiya, shine addinin musulunci. Wa ma kana minal mushrikin, ko ba mushriki ba ne. Allah ya ce inna aulan nasi, hakika wanda ya fi cancantan mutane ya ce shi shine na Annabi Ibrahim, aulan nasi bi Ibrahima, wanda ya fi cancantan a danganta addininsa da addinin Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne wanda suka bi Annabi Ibrahim, suke kan tafiya irin na Annabi Ibrahim. Wannan shine hakikanin tafiya, wanda yake kan addinin Annabi Ibrahim kuma yake kan tafiya irin ta Annabi Ibrahim, to wannan su ne aulan nasu bi Ibrahim, wanda suka fi cancanta da su zamto an ce su ne mutanen Annabi Ibrahim. Lallazina taba'uhu wa hazan nabiyyu. Allah ya ce bayan Annabi Ibrahim da wanda suka bi shi, to wanda suka fi cancanta shine wannan babban annabin, Annabi Muhammadu. Bayan al'umman da suka gabace mu, wanda su wa'innan dama al'umman Annabi Ibrahim ne, to wanda ya fi cancanta a jingina shi da Annabi Ibrahim shine Annabi Muhammadu. To amma a nan Allah ya nuna mana wani abu na girman manzan Allah. Sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu. Abinda ya duba malamai shine suka ce Allah yana girmama annabi da wani irin girman da bai yi ma wani a annabawa ba kafin manzan Allah. Idan Allah zai yi maganan kowane annabi a Alkur'ani, to Allah yana kama sunan shi, wanda wannan kama sunan ya tabbata a ayoyi daban-daban, kamar yadda yanzu wanda ya fi girma a annabawa shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Amma da sunansa ya zo zai haɗu da sunan annabi, sai Allah ya ware sunan shi ya kama ta gatsau, amma na annabi sai Allah ya kambama sunan. Kamar yadda za mu ji Allah yana faɗin cewa inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin, ko Allah ya ga mana cewa mun yi wahayi gare ka, sai ya ce kamar yadda muka yi wahayi wa Annabi Nuhu. Kaga a nan inna auhayna ilaika bai ce inna auhayna ila Muhammadin ba, sai ya ce inna auhayna ilaika, duk da cewa saƙon za ta iya sauka akan wanda ba manzan Allah ba, amma sai Allah ya ce inna auhayna ilaika, mun yi sako gare ka, sai ya maida annabi damirul mukhatab domin ya zamo ya girmama sha'anin Annabi Muhammad. Amma da ya zo nan ma zai magana akan Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim, dan ka san bambancin a fili yake, sai yake cewa inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'uhu, sai ya ce wa hazan nabiyyu, wanda suka fi cancantan a jingina su a ce mabiya Annabi Ibrahim ne. Lallazina taba'uhu su ne wa innan wanda suke bin Annabi Ibrahim.
Wa hazan nabiyyu, sannan wannan babban annabin tukun, wallazina amanu, wanda suka yi imani tare da Annabi Muhammadu. To a nan wa hazan nabiyyu shi ma kalma ce na girmamawa da Allah yake yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu waliyyul mu'minin, lalle Allah majibincin sha'anin muminai ne, shi ya cancanta ya zamto mai kula da lamarinsu. Idan mun kula a wannan ayan akwai asalib balagiya. Asalib balagiya wanda suke cikin wannan aya suna nan daban-daban. Misali akwai jinasul ishtikak, faɗin da Allah ya yi awalan nasi da wallahu waliyu, wannan ana ce mishi jinas ne al-ishtikak, wato inna awalan nasi bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu.
لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah. Ubangiji ya ce wadda ɗa'ifatun, wasu jama'a sun so an yi dullunakum, su halaka ku, su ɓatar da ku, domin da suka tabbatar da cewa abin a dalilance ba zai yiwu ba, sai suka koma suna bin sahabban Annabi Muhammadu, suna bin su ɗaya bayan ɗaya ta hanyar shawo kansu da ba su gurɓatattun shawara. To shine Allah subhanahu wataala yake tona asirin wannan mummunan shirin su da tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba. Shine Allah ya ce wadda ta'ifatun, lallai wasu jama'a sun so min ahlil kitabi na Yahudawa, law yudillunakum, ina ma su samu dama su batar da ku sahabban Annabi Muhammadu, wanda kuma har a yau wannan abun a kansa ake tafiya. Yahudawa suna iya ƙoƙarin su su ga sun halakar da al'umman musulmi. Da yawa wani abubuwan da muke yi a wannan zamanin takhdidi ne na Yahudawa, yawan saka mana musu ya zamto musamman yanzu idan har kana magana yanda majoritin musulmi suke kamar yanzu a duniya ga baki ɗaya, musulmi ba su da shugaba ƙwaya ɗaya a duniya. Idan wannan ya tashi ya ce a alhamdulillah al'umman musulmi mun yadda, wani ya ce a mu ba mu yadda ba. Shi yasa sai aka saka kasa mu zuwa ga siyasa. Wannan an yi magana sai ce shi sunni ne, wannan an yi magana sai ce shi ne, har ya zamto sai ya zamto ba mu da wani ƙarfi. Ƙarfin musulunci ya samu rauni ta hanyar yadda aka karya jagoranci a musulunci. Ba wani malami ko wani shugaba a duniya a yau wanda ake ganin cewa ya cancance magana da harshen musulmi a duniya, babu shi. Sai da me yasa? Duk wannan tactics ne da tsari na Yahudawa, hanya ne na batar da mutane. Idan ka bar maganan ma duniya baki ɗaya, tunda duniya tana da faɗi, to ka shigo ita kanta Shi'a ɗin ko ka shigo kanta ita Ahlus Sunna ɗin, sai ka ga an karkasa ta, an karkasa ta, an yanyana ta, an kacancana ta. Shi'a sai da ta kasu kusan kashi 90, 100 da wani abu ma. Ta kasu kashi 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 har Shi'a kusan 100 da wani abu. Wanda ina da littafi ɗaya daga cikin wato jagorori na Shi'a wanda hujja ne a Shi'a, ya yi rubutu akan irin kashe-kashen Shi'a, wannan aƙidar nasuwa ne, wannan aƙidar nasuwa ne, wannan aƙidar nasuwa ne. To ka shigo Ahlus Sunna, ka ɗauki tafiyan nan ta Salafiya Wahabiyya, ta kasu kusan sama da kaso 70. Salafiya 1, Salafiya 2, Salafiya 3, Salafiya 5, 10, 11, 20, 90, 80, haka suke kasu. Kowa yana jin kullu hizbin bima ladayhim farihun. To irin wannan barnan yanzu kuma sai suke son su yi amfani da dama. Tafiyar da ya fi kowane tafiya ɗinkewa shine tafiyan tasawuf, domin su sufaye suna daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma duk yanda ka sami suna da iltizamin adab, ko ina da suna da kula da ladabi. To shi ma yanzu taɗarruƙin wannan takhdid ɗin ya shigo ta inda yanzu hatta a cikin sufaye ana samun saɓani mai ƙarfin gaske, kuma wannan saɓanin ya fara zuwa ya kasa, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wance ce, wannan haka, sai zamo kowa da inda ya zama fuskantansa. Wanda wannan haɗari ne na Yahudawa na yadda za su yi su karkasa al'umman musulmi, su raba muku haɗin kai, su raba muku zaman lafiya, ta hanyar daga nan ne za a yi amfani a ɓatar da ku. Idan wannan yayi can, wannan yayi nan, duka sun ɗauka ne ba akwai ba ne. Shine a hadisin Annabi Muhammadu, manzo Allah ya faɗi cewa al'umma na ku haɗa kai. Ayan Alkur'ani dama ya gaya mana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, kada ku rarrabu ku samu tsatsagewa, wannan ya ce na yi can, wannan ya ce na yi can, fatafshalu, sai ku lalace, ku lalace, ƙarfin ku sai kare, Kuma wannan shine abin da ya samu al'umman musulmi. Ko Allah ɗaya musulmi ya ce yau, sai wani ya ce ƙarya yake yi, ba shine wannan Allah ba. Allah ɗaya da wani zai ce Allah ɗaya ne, to sai wani ya ƙaryata wannan Allah ɗayan. Sai da me yasa an raba kan al'umman musulmi, an mai da su cikin wani irin hali wanda wannan hali ne wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shine Allah yake cewa wadda ta'ifatun min ahlil kitabi, da yawa wasu al'umma na Ahlul kitabi suna son law yudillunakum, ina ma a ce su samu dama su halaka ku, wa ma yudilluna illa anfusahum. Amma sai dai su yi haƙuri, addinin musulunci addinin Allah ne, ba su isa su batar da kowa ba sai dai su batar da kansu. Wa ma yash'uruna, sai dai ba su sani ba ne. Duk gwargwadon yadda kai iya ƙoƙari dan ka halaka al'umman Annabi Muhammadu, gwargwadon kuma yadda Allah zai kawo musu mafita, ya zamto an ƙara samun wani irin ci gaba da wani irin ɗinkewa. Sai haka mu yi ƙoƙari mu zamto da mu ne Allah zai ƙarfi addinin musulunci, ba da mu ne za a samo ma musulunci saɓani da rarraba da rabuwan kai ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Allah. Ubangiji yake cewa ya ahlal kitabi, ku ahlal kitabi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa ga ayoyin Allah kararra wanda kun gansu a fili amma takfuruna kuke kafirce musu, wa antum tashhaduna, bayan kun shaida abin da Allah yake gaya muku, manzon Allah yake faɗa gaskiya ne. Duk wannan sifofin manzon Allah da tabbacin cewa annabi Muhammadu annabin Allah ne, sun sani, suna da yaƙinin sani. A kulla wannan ƙofar mana. Sun sani, suna da yaƙinin sani, amma sai ya zamto duk da sun san da cewa wannan ayoyin Allah ne gaskiya ne, amma sun kafircewa Allah, ya zamto ba su yi imani da shi ba. Sun zo sun tattauna da manzon Allah, annabi ya ba su hujjoji da dalilai, amma duk da haka sun ki su yi imani da dalilai da hujjojin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. To shine Allah yake cewa lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah, wa antum tashhaduna, bayan dama kun san da haka cewa wannan ayoyin daga Allah ne. Ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi yahudu da nasara, lima talbisuna alhaqqa bil batil, me yasa kuke ƙoƙarin cuɗanya ƙarya da gaskiya ne kan, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin suratul baqara, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaba afala ta'qilun. Duka dai Allah yana musu magana da irin ma'ana ƙwaya ɗaya, lima talbisuna al-haqqa bil batil, me yasa kuke ɗauko ƙarya ku cuɗanya shi da gaskiya? Shine littafin at-taura da maganganun son zuciyansu sai su ɗauko su cuɗanya, ko kuma shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karairayin da suka ɗauko sai su haɗa su murɗa dan su ɓatar da bami a rasa gane ina ne gaskiya ina ne abin da yake ba gaskiya ba. To shine Allah yake musu nasiha a nan, lima talbisuna al-haqqa bil batili, me yasa kuke cuɗanya ƙarya da gaskiya, wa taktumuna al-haqqa, kuma kuke koye gaskiya, shine sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa antum ta'lamuna, bayan kun san wannan shine Annabi Muhammad. Ɗaya daga cikin Ahlul kitabi Abdullahi ibn Salam, lokacin da aka zo ana magana akan annabtar manzo Allah, da ya zo ya karɓa musulunci, ya ce wallahi na tabbatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabi ne da na karanta a cikin littafin nan na Attaura da Linjila. Na tabbatar da annabtar annabi sama da ta haƙiƙi da yaƙini sama da 70. Ya ce dan iya rantsuwa in ce Annabi Muhammadu shine manzan nan da Annabi Musa ya mana bishara da shi. Zan iya rantsuwa in ce manzan Allah shine manzan nan da Annabi Isa ya mana bishara da shi. Ya ce amma da za a tambaye ni shin Da ɗana in ce wannan ɗana ne da rantsuwa kan Annabi Muhammadu shine annabin Allah, wanne ne gaskiya? Zan ce Annabi Muhammadu shine gaskiya. Domin ba zan iya rantsuwa in ce ɗana na ɗin nan shi ɗana ne na hakika ba, domin ba ni da garanti. Amma annabi duk sufofin da Allah ya faɗa mun gani akan Annabi Muhammadu, wanda Yahudawa sun san da zuwan manzan Allah tun haihuwar Annabi Muhammadu, tun haihuwar manzan Allah. Mu duba kisas na irin su Isa, ɗaya daga cikin rahib, daga cikin masu bautan wato Allah wanda suke jingina kansu da Yahudawa. Mu duba kissosi irin su na Bahira, za mu ga shi ma ɗaya daga cikin masu bauta ne. Mu ga irin yanda tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kankantan shekaru yayi ishara wa Sayyidina Abi Talib, yace wannan Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Mu duba irin su kawun Sayyidina Khadija alaiha salam bintu Khuwailid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam farko farkon sha'aninsa da yazo yana zammilini zammilini dathrini dathrini, ta ɗauke shi ta kai shi wajen kawunta. Me kawunta ya faɗa? Ya tabbatar da cewa shi Annabi Muhammadu annabin Allah ne. Lokacin farkon aikin Annabi har yake cewa ina ma da lokacin da za a aiko ka ina da ƙarfi na Annabi in taimake ka, ina ma da lokacin da mutanen ka za su fitar da kai daga garin Makka ina tare da kai in taimake ka. Annabi ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni a garin Makka? Annabi ya ce ƙwarai da gaske za su kore ka a garin Makka. Wannan fa ku duba duk ya karanta a cikin littafin ne na Attaura, ya san sifofin Annabi Muhammadu. Bayan nan mu taho a zamanin Annabi din, malamai irin wanda suka zamo sun samu dama akwai su kaca-kaca wanda sun karanta. Mu duba irin su Salman al-Farisi, wanda ya zauna ya karanci littafin, ƙarshe aka bashi sifofin Annabi Muhammad tun daga ƙasan Farisa, bayan ya gangaro har ya zo garin Madina, ya tsaya ya rayu yana jiran kawai ya sadu da annabin da Allah zai turo. Kuma haka za mu duba kawai Tubba, sun zo sun zauna a garin Madina ne sama da shekara 500 suna jiran annabin da Allah zai turo. Su ne wanda suka zo suka zauna har suka zamto an samu Yahuda a garin Madina, ba don koyi wajen sun ji labarin akwai annabin da Allah zai turo, annabiyul ummi, kuma Allah ya turo shi, sun san shi ne, sun ga sifofin, sun yarda, amma sai suka karyata Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah yake cewa me yasa kuke yin abu da gangan ne kan lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa, kuma kun tabbatar da cewa gaskiya ne, wa antum ta'lamun, kuna sane kuke karyatawa. To wannan yana da cikin mummunan abin da Allah baya yafewa. Mutum ya sani, ya san gaskiya kuma ya take sani. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Na'am. Wa qalat ta'ifatu.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Allah. Ubangiji na ci gaba da gaya mana munanan ɗabi'u na Yahudawa da shirin makirci da suke na su karya da'awan Annabi Muhammadu. Domin sun iya ƙoƙari sun fara kira suna cewa idan har an zo Annabi yana wa'azi ku koma ku ta surutu yanda ba za a ji ba. Sai ya zamto hatta mushrikan Makka sun gagara su iya wannan formulan. Domin lokacin da Annabi yake garin Makka, su Abu Jahal da suka rasa yadda za su yi, su ma sun yi amfani da wannan daman. Suka je su suka zo suka tara mutane suka ce daga yau mun haramta ma kowa jin wa'azin manzan Allah. Idan Annabi ya zamo yana karanta Alƙur'ani to abu biyu ne sharaɗi, in ma ka bar wajen, in ma ka tsaya kai ta surutu. Wannan formula ne na makirai. Manzan Allah yana magana, he wani ma ya ja gefe ta magana. Har ya zamto ɗaya daga cikin na kusa da ma'aiki amma mai inkarin sa Abi Lahab, shi ya ɗauka musu babban aiki. Duk yanda Annabi ya zo ya ce ku yi imani da Allah, shi ma sai ya tsaya ya gaya muku cewa wannan kaza kaza ne, ya soki ma'aiki. Wannan abin ya yi muni, amma domin ka san waye manzan Allah, shi idan ka matso shi to koyaye ne sai ya ja ka, domin ƙarfin wato jazbaniyar magneto na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in dai ka zo koya ne sai ya jawo ka. Sai ta kai ga cewa sun zauna sun yi shawari suka ce to daga yau an haramta ma kowa jin manzo Allah, in ma yana tsaye ma a watse a wajen.
Sai da in an tura wannan yayi surutu, tun yana surutu ya yi shiru, ko sai aga ya zace ashhadu an la ilaha illallah. A'a, sai suka ce to ashe muna tura masa mutane, a daina. Aka haɗu irin manya-manyan nan, irin su Walid ibn Utba, irin su Walid ibn al-Mughira, irin su Utbatu ibn Utba din, suna nan manya-manyan gaggan arna, irin su Amru ibn al-Hakam. Suka taru suka ce to daga yau kada wani ma ya sake zuwa yadda manzon Allah yake. To da suka yi wannan mitin din, sai Allah ya musu wani abu. Tsakan dare annabi yana tashi ya je ɗakin Ka'aba ya sallah. Amma idan manzon Allah yana karatu, to duk gidaje za ka ga mutane kowa ya tashi zuƙui yana sauraron abin da annabi ke faɗi. Domin akwai mu'ujiza na annabi Muhammadu, in yana so ya yi magana da na kan hanya bai daga murya, kawai da ya yi magana na kan hanya zai ji. Idan yana son ya yi magana ku ne ku ji, kuɗin za ku ji. Shi yasa wani sahabinsa yana gona, annabi ranar Juma'a ya fito kenan ya ga mutane a masallaci, sai ya ce an situ. A wani ya ce ijlisu. Annabi ya ce ku zauna. Cewa ya ku zaunan nan, yana gona sai da ya ji muryan annabi Muhammadu. Wani tafiyan kilomita ne tsakaninsu mai girma, amma kawai ka ce ku yi shiru ku zauna, sai da ya ji sai ya zauna. Ya waiga ya waiga bai kowa bai ce a'a, sai lokaci kenan yayi. Ya tashi ya taho. Shi ne ke ce shi fa lokacin da annabi ke ce a zaunan nan yana gona, amma ya ji kalman sai da ya zauna. Sai da irin yadda annabi sallama in zai magana saƙon mala'ika zai ɗaukar kaji. To amma wannan aikin da suka ɗauka, su sai suka yi wannan hukuncin. Wata rana Abu Jahal na daga cikinsu. Ashe idan dare yayi kowa yakan zo ya samu wani gindin dutse ya fake, in annabi na karatu ya saurara, sai ya ga asuba rana ya kusa budewa sai ya gudu ya gida. Ba zai iya haƙuri ba sai ya ji wannan daɗin karatun annabi. Sai da muryan annabi, wa ya gaya maka? Murya mai daɗi irin na manzo Allah. To abin da zai baka mamaki, ranan Abu Jahl ya gama saurara, ya taso yana bin duhu yana so ya gudu, kawai sai ya haɗu ga Walidu ibn Utba. Da ya haɗu da Walidu sai ce, a me ya kawo ka? Ya ce kai ma me ya kawo ka? Ya ce a to amma ai mun ina dai bara a sake zuwa ba. Ya ce kai ma ina mun ina bara a sake zuwa ba. Sai ce to da Allah daga yau kar mu sake fitowa. Ya ce to shikenan. Washe gari annabi yana karatu, the same ya zo yana ɓuya yana ɓuya yana laɓe yana jin abin da annabi yake faɗa, sai sake karo, sai suka haɗu su huɗu. A me ya kawo ku kuma? To kai ma me ya kawo ka? A kai ma me ya kawo ka? Ce to ai ka san Muhammad ina karatu akwai daɗin murya. To ai wallahi ni ma abin da ya kawo nake ji kenan. Sai suka ce to gaskiya in haka ne daga yanzu ba hana ji zami ba, mu shirya makirci akan lamarin. To shine suka yi zama, me za a soki da awan annabi Muhammadu? To aka yi zama wannan sai ya ce to gaskiya ni ina ga idan mun tashi mu ce annabi bokanci ne, a'udhu billahi. Ya ce Walidu ibn Mughira ya ce ni ɗin nan na san bokanci, na kware, na san surkulle da duk ake wannan bai kama da surkullen aljanu balle bokaye ba. Wa ma huwa bi qawli kahinin. Ɗaya ce a'a mu je mu ce waƙa yake yi, ai mutane in an ce waƙa ne kowa ma yayi waƙa, to sai me ya zo yana waƙa? Ya ce wala bi qawli kahinin. Eh, wala bi qawli kahinin. Ya ce a'a me za mu ce? Mu ce aljanu. Ya ce wannan bai kama da aljanu ba. To shi sai shi yayi shiru. Shine Allah yake cewa wato summa nazar summa abasa wa basar summa adbar wastakbar faqala in hadha illa qaulul bashar. Yace kai abin da za mu tafi mu duk abin da za a yi mu je mu ce dai wannan maganan dai ko ma menene, maganan dan adam ne ba maganan Allah ba ne. Ko ma menene, in ma an ce hikima ne oho, amma ta dan adam ne. To shine Allah ya yi magana ya mai ruddugun ayoyi. Muna neman Allah ya tsare mu. To irin wannan makircin Yahudawa ma suka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake cewa sun shirya makirci, suna cewa su irin nasu makircin shine wakalat ta'ifatun min ahlil kitabi, wasu jama'a daga Ahlul kitabi suna faɗi suna cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu. Yanzu yanda za a yi in mun kafirce ma imani za a yi da annabi.
To ku je wajen manzon Allah ku tattaru, ku zauna ku ce mun yi imani mu ma. Billazi unzila alladhina amanu wajhan nahari, mun yi imani abinda aka yi saukar wahayi ɗin nan da safe, sai mu je mu wuni mu ce mu mu'minai ne. Mu sassaba da sahabbai sai ta ganin mu a matsayin mu'minai. Waqfuru akiran, amma daga baya mu da mu ce kai, gaskiya addinin nan da muka shiga mun gane akwai kusakurai, saka mu yanzu mun ridda. To riddan da muka yi wasu za su biyo mu, la'allahum yarji'un, tayi wasu a cikin sahabban za su biyo mu su ma su ridda. To shine suka shirya wannan makircin akan za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, su zo da yawa su zo su ce sun musulunta. Sai an bi su ana ganin sun yi addini ana jin daɗi, sai wanda ce kai, gaskiya ba zan iya ba ni kan na, dan wani ya taɓa yin haka wa ma'aiki. Annabi zai fita yaƙi, suka zo suka ce sun bi Annabi, ana cikin hanya suka zaizaye suka dawo, yadda suka a cikin mutum 1000 yadda suka zaizaye mutum 700. Wannan ya dawo ya ce kai, ka yadda, kai ni na ga da aka kashe mu, sai ya juya da gudu, sai kai ma ka ce kai, suka dinga zaizaye mutane, suka dinga zaizaye mutane, ko manzo Allah ya je yi nasara. To duka irin wa'annan tactics ne na makirci. Akwai makirci kala-kala da Yahudawa da makiya addinin musulunci duka suke shiryawa. Allah ya tsare mu. Na'am, waqfuru akhiru wallahu na'am, wala tu'minu.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ci gaba da ba mu irin abubuwan da suka shirya na makirci. Ya ce daga ciki suna cewa wala tu'minu, kada ku yadda ku yi imani, kada ku yadda ku sallama wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa liman tabi'a dinakum. Duk yanda zai yi da ku, komin gaskiyar da kuka gani, kar ku yi imani da shi, sai in shi ma ya yadda ya ce shi bai Yahudi ne, he ya yadda ya ce shi ba Nasare ne. Amma duk wanda zai zo ya muku bayani, ko dan aiken shi ko shi da kanshi, wala tuminu, kada ku yi imani. Nan Allah ya ci gaba da ba mu labarin irin tactics ɗin da suke shirya a ɓoye kenan. Allah ya ce to ka gaya musu kul innal huda hudallah, shi fa shirya shiryan Allah ne ba shiryan wani ba ne. Ma'ana annabta na Allah ne, shine innal huda hudallah, ba da annabta a hannun Allah yake. Kar ku ce ba za ku yi imani da kowa ba sai wanda ya yi imani da jama'an ku, wannan kuma ku ga daman wajen. Qul innal huda hudallah an yu'ti ahadun misla ma utitum. Kuma bayan da za ku yi ku ce wannan, kuma Allah ne ya ba su amsa. Qul innal huda hudallah. Su kuma sai suka ce wala tuminu illa liman tabi'a dinakum, kada ku yi imani da sai da wanda ya bi addinin ku. Sai suka ce a an yu'ta ahadun misla ma utitum, yanzu za ku yadda wani ya zo ya ce muku shi ma annabi ne kamar yadda kuke da Annabi Musa, annabi wane? Kawai yi kenan yanzu Laraba ma su ce suna da annabi, domin Banu Isra'ila su suka dinga yin annabawa da yawa. Amma a Larabawa gabaki ɗaya malaman tarihi kamar irin su Ibn Ishaq sun ce ba su fi mutum shida ba ne Larabawa annabawa, ba su fi mutum shida ba. Amma su kuma a rana ɗaya ma sukan iya kashe annabawa 70. To amma kuma ku gama wannan tarin annabtan kawai rana ɗaya, wanda muka gama shiri muka gama murnan bikin damu tare shi, sai ya zo a wani kabila sai mu yadda mu bi shi, kuma ya zo da wata addini ba addinin mu ba. In muka yadda da shi.